Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku je idan har ba a samu wani sauyi daga baya ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi wanda zai zama sabon shugaban APC na ƙasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Matukar ba a samu sauyi a sa'o'i da ke tafe ba, ministan harkokin jin kai da rage talauci Profesa Nentawe Yilwatda ne zai zama shugaban APC na ƙasa. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa Nentawe shine babban zaɓi da ake duba don maye gurbin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk da haka, wasu majiyoyi da suka tattauna da Daily Trust a daren jiya sun ce tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Umar Tanko Almakura na cikin waɗanda ake nazari a kansu. A cewar wasu majiyoyi masu tushe, jagororin APC da suka hada da shugaban ƙasa da gwamnoni sun takaita zaɓin su ne tsakanin Nentawe da Almakura. Nentawe ɗan asalin jihar Plateau ne daga arewa ta tsakiya, yankin da aka ware wa kujerar shugabancin APC na ƙasa tun da farko kafin naɗa Ganduje, wadda ya yi murabus a farkon wannan wata. Wasu majiyoyi sun ce shugabannin APC na kallon Almakura a matsayin zaɓi na biyu idan har abubuwa ba su tafi yadda aka tsara ba kan Nentawe. Hakan dai na zuwa ne yayin da ya rage sa'o'i kaɗan a fara taron kwamitin zantarwa na NEC na jam'iyyar APC na ƙasa, wadda ke da alhakin yanke wadda za a naɗa. Duk wadda ya zama shugaban APC a yau, ko dai Nentawe ko Almakura, zai maye gurbin mukaddashin shugaban Ali Bukar Dolari, kamar yadda rahoton The Nation ya rawaito. Wasu majiyoyi sun ce Dolari zai iya ci gaba da zama a matsayin shugaban rikon kwarya na dogon lokaci da ba don wasu dalilai bayyanannu ba. Dolari dan Borno ne, jihar da mataimakin shugaban ƙasa ya fito. Shugaban ƙasa da jam'iyyar APC na son su warware batun shugabancin baki ɗaya. Tinubu yana neman wadda zai zama mai biyayya gare shi kamar yadda Sanata Adamu ya kasance ga Buhari, in ji wata majiya. Sauran da aka ambata a matsayin masu neman kujerar sun hada da Sanata Sani Musa daga jihar Neja da Sanata Salihu Mustapha daga jihar Kwara, tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye da sakataren gwamnatin tarayya George Akume da Sanata Abu Ibrahim daga jihar Katsina. Majiyoyi daga hedikwatar APC, fadar shugaban ƙasa da ma'aikatar jin kai sun tabbatar sunan Nentawe na fitowa akai-akai a cikin tattaunawa na sirri na cikin gida. Wani babban jami'in hedikwatar APC ya ce yadda shugaban kasa Tinubu ke nuna alamu ya baiwa Nentawe gagarumin dama. Daga kwamitin gudanarwar NWC har zuwa yanzu fadar shugaban ƙasa, mutane da dama sun yarda cewa Nentawe shine a sahun gaba, har aka fara murnan yiwuwar ɗan jihar Plateau ya zama shugaban jam'iyya. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.